Akwai shi a fiska na da bana so da sayan abin nan. Amma gemu irin wanda Annabi ya tsinewa a cikin hadisi shine ba ma so. Ma'ana gemun Wahabiyya shine ba ma so, tsinannen gemu. Daga haka muke wallahi, da gaske ne. Mu zikirin mu muke mu ji daɗi, duk wani mai gemu ya ji haushi. In kaga dama ka ji haushi, in kaga dama ka mutu, in kaga dama ka rayu, ba za mu bar la ilaha illallah ba. Da ita ka ganmu muna daɗa faɗa, muna daɗa maimaitawa: la ilaha illallah alaiha nahaya wa alaiha namutu wa alaiha nub'asu insha Allah. La ilaha illallah, da ita za mu rayu, da ita za mu mutu, da ita za a tashe mu a ranar kiyama insha Allah. Za mu tashi mun fito daga kabarin mu, kai ka fito, mu ga in mun je kai ka fito da dangalallen wando a kabari, inda wando fa kenan, inda a tashi da wando misali, kai kuma ka fito da dogon gemu, mu kuma mu fito muna la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka fito da dogon gemu, mun fito da la ilaha illallah, mu ga waye zai tafi aljanna, waye zai tafi wuta. Mu ga waye zai tafi aljanna, waye zai tafi wuta. In ka isa, ga maganan kenan. Da muke mu babu kullum muna faɗa malamanmu suna da kaza, suna da gemu, suna da kaza, amma dai ba tsinannen gemu wanda a ƙasan gemun an kunshe kin la ilaha illallah, ana faɗa da la ilaha illallah, wannan ciyawa ma ta fi shi amfani. Duk gemun da yake faɗa da la ilaha illallah, ciyawa ma ta fi shi amfani. Wannan muna faɗa yawwa. Da haka da gaske ne, mu zikirin mu muke mu ji daɗi, duk wani mai gemu ya jawo shi. Gaskiya ne. Eh, Allah ya tsine wa gemun da yake faɗa da la ilaha illallah. Duk gemun da yake faɗa da la ilaha illallah, Allah ya tsine masa, ciyawan masara ta fi shi. Ba haushi zaka ji ba, kai bindiga, kai bindiga.
To yazo da Allah yake yi ba kwa samu ba. Dan me yake yi? Dan me ke mai ji haushi? To me ke mai ji haushi, amma kai kuma ka zama dan wuta, riba nawa ka samu?
Ka ji ba, kun ji ba? Dan Allah yake yi. To ai kai ka mance ne a fa farkon maganan ka Kabiru cewa kai mege kun zo kuna cewa a bar la ilaha illallah. Ashe da ba ku zo kun ce a bari ba, da me yi zai jawo shi ya ce me gemu ya ce na bar la ilaha illallah? Ai da ba zai ce a bari ba. Wannan shine maganar da ake yi. Sannan kuma ya ce mai gemu ya jawo shi, amma kai kuma ka zama dan wuta, bari guji.
Dan me ke mai ji haushi? To me ke mai ji haushi, amma kai kuma ka zama dan wuta, riba nawa ka samu?
To wannan ne take muku ciwo, kuma ba za mu bar faɗa ba wallahi. Tsinannen gemu mun faɗa, tsinannen gemu. Wallahi ita ce take muku, take sa ku kule ku kule. Mun faɗa tsinannen gemun da ba la ilaha illallah a ciki, ciyawa ta fi shi. Shi ni na taɓa gemu, kace ni na taɓa gemu, kace kaza, kayi fushi, kayi kaza, kai kuma ka taɓa la ilaha illallah. Tsakani da Allah, da wanda ya taɓa la ilaha illallah da wanda ya taɓa gemu, waye yafi? In fajircin ne, waye yafi? Tsakani da Allah, ni in taɓa gemu, kuma gemun na faɗa gemun mai faɗa da la ilaha illallah, amma gemu wanda ba ya faɗa da la ilaha illallah, gemu na sunnar manzon Allah, wannan ba ma faɗa da shi wallahi. Wallahi ba mu faɗa da shi. Mu da gemun Wahabiya muke faɗa. Da gemun Wahabiya muke faɗa. A gane, da gemun Wahabiya muke faɗa. Malam Kabiru, da gemun Wahabiya muke faɗa, ba da in mun zo muna la ilaha illallah. Ashe to ya ba zan tsine wa gemu ba, mai gemu ya zo yana cewa ban la ilaha illallah. Ashe wannan ya zama tsinannen gemu, ya zama tsinannen gemu. Da haka maganar da ka faɗa, waƙar da ka ja gaskiya ne. Mu zikirin mu muke mu ji daɗi, duk wani mai gemu ya jawo shi. Ba gemu ban ka ga dama ka gemun ka kai ta mai kitso kamar yadda Yahudawa suke wa gemu kitso. Mu gani, mu gani. Dan haka magana ce guda ɗaya. Shi dai kun ga shi ya jawo har rawa yake yana ɗaga kafaɗu. Kar ka ji haushi. To yanzu bari mu tafi zuwa alfaisalul fariq bainal haqqi wa zandaqati wa bainas sunnati wal bid'ati. Bari mu kawo alfaisalul fariq, abinda zai bambance mu da mu da ku. Gashi yanzu za mu karanta. Ina kai ba wahabiya kake, wanda na sai yanzu duk kun yi tsuru tsuru, gashi nan kuna ta kallo. To ka ji, yawwa, ka ji ga alfaisalul fariq, ga Annabi. In sunna kake ka rubuta Allahu akbar, na dawo sunna, na bar wahabiyanci. In sunna kake ka rubuta, in ko ba sunna kake yi ba to karka jan halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa ni. Karka jawo shi na zan faɗa abinda manzo Allah ya faɗa ni. A gurguje, ba wani ɓata lokaci. Gashi ga hadisai, ga hadisai. Ba in dai sunna kake yi, in dai sunna ne, sai dan kuma wani abu kake ba sunna ba, wahabiyancin ka kake bi, to shikenan. Allah ya ƙara lafiya da albarka dan albarka Annabi. Wahabi, Allah ya baku lafiya. Ga hadisi na farko, hadisin da al-Imamu Hakim ya fitar da shi kuma ya ce hadisin nan sahihul isnadi ne. Al-Imamu Tirmidhi shi ma ya rawaito, ya ce hadisun hasanun.